Samji, to shi ma mun ji ana shawaran za a yanka filin shi ma na filin Samjin shi ma. Sai kuma filin Rafin Daɗi, nan ma kuma dole ta sa muka tafi filin Rafin Daɗi, nan ma dai mun ko bara mun ɗan fuskanci 'yan matsaloli. Sai filin polo, da muna zuwa filin polo saboda yalwa wurin, shi ma dai wani ɗan ƙungiya ya ba da shawara an gina wajen. Sai ina ne kuma ko ina, saboda haka ku yi haƙuri insha Allah in ma an gina nan inda kuke za mu je ko wani ƙofa gidan mu tsaya. To ai ba za a daina addini ba, wannan masira da muke addini ne. Mallai mai hatamma bi amril muslimina falaysa minhum, wannan zancen manzon Allah ne sallallahu alaihi wa duk wanda bai damu da halin da al'umman musulmi yan uwansa suke ciki ba, shi ba musulmi ba ne na ƙwarai, ba musulmin ƙwarai ba ne. Kuma tambayoyin wayansu ina iya tattarawa sai in amsa har da na gwamnati da na sauran jama'a. Wai mu me haɗa mu tafi da Falastinawa ne ga munan baki girin, kuma mu Afirka muke, su ko ƙasashen Larabawa, kuma 'yan Falastinu ne. Menene alaƙar mu da su? Innamal mu'minuna ikhwa. An gama. Masu imani 'yan uwan juna ne, da na Asiya da na Afirka da na Amerika da na Rasha da na Najeriya da na Benin da na Togo da na ko'ina, duk cikansu 'yan uwan juna ne. Haka Allah ta'ala ya ce. Saboda haka 'yan Falastinu 'yan uwanmu ne, kuma abin da ya same su muna jajanta musu. Sannan kasantuwan abin da ya samu Falastinawa, in muka ja bakin mu muka yi shiru, to shi ne fa zai zo ya same mu mu ma. Domin Falastinu, wanda ke mallaka Falastinu shi ke mallaka duniya. Wannan tabbataccen abu ne. Lokacin da Kiristoci suke da sultani da iko suka mallaki Falastinu, to sai zama duk duniya a hannunsu take. Yanzu kuma da Yahuda suka mallaka, sai zama duk duniya a hannunsu take. Idan baka ga ba Yahude da jan kunne ya zo ya mallake ka ba, kamfanoninsa su zo su tatsa tattalin arzikinka, su sa maka tsada, su ƙwace maka filaye, su yi maka sana'anta kayayyaki masu tsada, dole ka saya baya da kai, tun da kai baka iya naka. Ya zo ya tatsi tattalin arzikinka, ya bautar da kai, ya talauta ka. Saboda suke mulkin duniya, suke mulkin America, suke mulkin Ingila, suke mulkin duk ƙasashen Turai, su kuma suke mulkin mu a nan. Saboda haka idan baka ga ba Yahudi ya zo da jan kunnensa ba, to akwai baƙaƙen Yahudawa wanda ke masa aiki. Shugaban ƙasa ku ba Yahude ne, ta wajen aiki, aiki ya haɗa su. Saboda haka ma ya zama na duk shekara, in dai ba wannan kamar bara da wannan COVID-19 da ake cewa wannan siyasa siyasan nan, yawwa, siyasa siyasan nan, COVID-19, siyasa siyasan nan. To bara an ci mutane da buguzun, an ci su da siyasa. To ban san ina siyasa ta ɓuya bana ko shi COVID din ya tafi ina ne oho. Amma dai alhamdulillah akwai sauƙin wannan kuma. Ba mu ce ba shi ba, akwai shi a wasu ƙasashe, a wasu wurare. Amma mu nan wurin siyasa ce ta ci mu. An yi amfani da COVID ne domin a tauya mu kuma a wato ainihin maida mu baya. Kuma na tabbatar da cewa har inda muke yau ɗin nan, tattalin arzikin mutane bai farfaɗo ba ya koma yanda yake kamun COVID-19. Ba kuma zai koma ɗin ba, saboda siyasan tana nan. Wannan kenan. To, kamar yadda na ce, shi taimakon Falasɗinawa wajibi ne na muminai, wajibi ne na al'ummar musulmi. Saboda masallacin Kudus ɗin nan, nan ne manzon Allah ya yi Isra'i da Mi'raji. Daga nan manzon Allah ya tsaya, ya limanci mala'iku, ya limanci wato ainihin annabawa. Daga nan aka ɗauke shi zuwa wato ainihin inda Allah ya gana da shi, Isra'i da Mi'raji. Kuma shi ne alƙibla ta farko da manzon Allah ya fara duba kamun a dawo da shi ya dubi Ka'aba. Saboda haka masallaci ne mai alfarma, masallaci ne mai kima, wanda ya mamaye shi, shi ke mamaye da duniya. Wannan su ma sun sani, kuma shi ne dalilin da ya sanya kaga sun riƙe shi kan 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 kan. Suna kisa yau shekara 70 ana kashe Falasɗina, ko yau sai an kashe maza da mata guragu, saboda tsabar tsanani, saboda tsabar tsanani da tsanantawa. Wallahi na ga waɗansu mutane 'yan Falasɗin wanda ke gidan yari, waɗansu an ɗaure su rai da rai sau uku, wani an san ɗaure su rai da rai sau biyu, waɗansu rai da rai sau ɗaya. To na ga waɗansu cikin waɗanda aka ɗaure rai da rai ɗin, an shirya ziyara, matansu sun ziyarce su, ga su nan an sa gilashi tsakaninsu da 'yan ƙofa da za su miƙa musu ɗan wani abu ko su su amsa. To wallahi cikin abin nan ya tatso, sai sha'awa ta taso masa, ya tatso sinadarin jikinsa, ya zuba cikin leda, ya kulle, ya sa cikin leda chocolate, ya ba matar. Ta zo aka kai asibiti aka ɗura mata, a nan ta ɗauki ciki. Kuma haka ake 'ya'yan kwalba saboda tsananin musiba da bala'i. Wayanda aka ɗaure sun nan suna da 'ya'ya a waje wayanda su aka haifa ta wannan hanya ɗin, saboda tsabar tsabar abin nan. Wanda kuma ba a mashi irin wannan ba, to za a ɗaure shi rai da rai sau uku ko rai da rai sau huɗu.
Kisa ko ba kana zaune kawai sai ka ji bango bisa kai da 'ya'yanka, sai dai ka fita ka ruga. An rusa bangon, an rusa gidan, an rusa duk abin da ka mallaka. Sannan kuma duk wanda suka samu lalataccen shugaban ƙasa a wata ƙasa sai su ba shi kwangila, cewa in ka ji ana la'antar Yahudu, ko ka ji ana tsine mai Yahudu, ko ka ji ana goyon bayan Falastinu, diran musu kawai. Sau nawa ne aka diran mana irin wannan muzahara din a Kaduna da Kano da Abuja da sauran wurare? Wannan din ma dai muna fata ya zama yanayi ya ba da, kyakkyawan yanayi ya ba da, a yi lafiya a tashi lafiya. Amma ba inda ba a jiran mana, sai a amfani da sojojin ƙasa, 'yan uwanmu wanda muke na gangan jikinmu, 'yan sandan ƙasa, sojojin ƙasa, civil defense na ƙasa, ya ɗebi kuɗin ƙasa, a biya su albashi, su yi ma Bayahude aiki. Wane ne baya son wannan muzahara? Waye bai goyon bayan wanda aka zalunta? Shi ma azzalimi ne. Waye bai goyon bayan wanda ake zalunta a Falasɗinu? Wayannan mutanen wato ainihin azzalumai ne, shi yasa suke goyon bayan Yahudawa, suna musu aiki ko sun sani ko ba su sani ba. Nan kamar mu da muka samu lalura na waƙi'a, an kama malamin mu an ɗaure, yau shekara ta 6 aka an shiga shekara ta 6 an harbe shi. Ba shi ne karan farko da aka yi wa malam haka ba. Kudus da aka yi shekarun bayan nan, ta kasa da shekara 10 yanzu, an kashe ma malam 'ya'ya uku a irin wannan ranar ta Kudus, wannan taron na Kudus, 'ya'yansa uku. Yanzu kuma aka zo gida aka kashe masa 'ya'ya uku, shida kenan, duk maza baki ɗaya, 'yan makaranta, 'yan university, 'yan jami'a, aka kashe masa guda shida. Aka ƙona 'yar uwarsa dattijuwa shekara 70 da 'yan kai da wuta tana ci har ta ƙarasa. Ba don komai ba saboda yana goyon bayan Falastinawa, yana goyon bayan gidan Annabi. An ce shi ɗan Shi'a ne, yana kuma goyon bayan Falas, amma ba wani abu ne illa suna ganin cewa wannan kiran nasa ya samu karɓuwa a cikin mutane. Ke sanya ma sai suka je kotu suka ce wai sun haramta ita harka da wai sunanta IMN. Mu malam ya riga ya waye da kanmu. Malam ya gaya mana cewa IMN makiya ne suka makala mana wannan suna, ba sunan mu kenan ba, ba sunan mu IMN ba, ba sunan mu Islamic Movement in Nigeria ba, sunan mu Islam Movement under the leadership of Sheikh Ibrahim Al-Zakzaky. Mu tun farko da malam ya mana jawabi cika shekara 25 da kafa harkar nan, da barna kai da kafa Harisawa, shekaru 25 ne ko? Bikin shi 10 years kai, bikin shekaru 10 da kafa Harisawa. Cikin abin da malam ya faɗa, don da abin da muke cewa da awa muke cewa, malam ya ce harka, ma'ana harka movement ɓangare ne na motsin duniya, na ɗagowar al'ummar musulunci. Musulunci na ɗagowa a duk duniya. To wannan ma wani motsi ne, ɓangaren motsi ne na ɗagowar musuluncin duniya. Saboda haka ba a Najeriya kawai ake motsin musulunci ba. Idan ka ce Islam Movement in Nigeria, to idan yanzu kuma sai aka ga wayannan hotunan da wayannan tutocin da kuma hotunan su malam a Niger, to kuma me ya kawo wannan a Niger kuma? Shi kuma Islam Movement in Niger kenan ko in Niger? Ko ba lura ba? Idan ka gan shi a Chad ko Kamaru, to shi kuma menene? In ka gan shi a Rasha ko ka gan shi a Turkiya, har Turkiya muna ganin hotunan malam. To Islam Movement in Nigeria kuma lokaci guda in Turkiya? Kaga ashe hikima shine Islam, yadda malam ya ambata shi, Islam Movement, haka malam ya ce. Mu kuma muka yi karambani muka ce Islam Movement under the leadership of Sayyid Ibrahim Al-Zakzaky. Wannan kuma duk duniya za a iya wannan. Islam Movement za a yi a Niger, Islam Movement za a yi a Turkiya, Islam Movement za a yi a Malaysia, Islam Movement za a yi a Iran, za a yi a Saudiya, za a ko ina za a iya yi. Za a iya yi Islamic Movement under the leadership of wa? Sai Ibrahim Zakzaky, malam na kowa ne, duniya ne, malamin duniya ne. Kuma ba za mu kyamaci haɗa kanmu da malam ba, domin kotu bata haramta sunan malam ba, ko mutum ya raba kansa da ba wannan hukunci cewa haramun ne ka raba kanka da sunan malam, ko haramun ne ya zama malam ne jagoranka, ba wannan hukuncin. Abinda suka haramta, wani abu suka haramta, wai sunan shi Islamic Movement in Nigeria. Mu kuma muna Islam Movement under the leadership of Sayyid Ibrahim Zakzaki. Saboda haka abinda suke magana kenan, sai su ce ai abinda yasa suke farmakan mu ko suke kai mana hari saboda muna yin Islamic Movement in Nigeria, ita kuma an haramta ta. To ku je ku hana can, ku je ku hana wanda aka haramta, wannan ne ba wanda ya sai haramta ta.
Akwai wanda ya sai haramta Islam movement, motsin musulunci a hana? Ka hana sallah da azumi, har azumi ka ce mu bari kenan. Ka ce mu bar zakka, ka ce mu bar haji, ka ce mu bar nafila, ka ce mu bar sadaka, ka ce mu, saboda shine dagowar musulunci, ka ce mu bar wa'azi, ka ce mu bar da'awa, saboda shine dagowar musulunci. Islam movement, motsin musulunci. Wannan kuma motsin musuluncin ana iya shi ko ina, ana yi a Najeriya, ana yi a Niger, ana yi a Chadi. Ta yadda yake dan Chadi, dan Kamar, dan Niger bai cewa to ai wannan na Najeriya ne aka kawo mana nan. Ko mahukuntan Niger ko na Chadi ko na Kamar su ce to me ya hada ku da Islam movement in Nigeria, alhali ko yan Niger ne ko yan Togo ko yan Ghana, ko ba lura ba, an toshe wannan kafa din. Kuma wannan shine ainihin sunan da malam ya ba wannan harka a wannan program da aka yi a nan babban dodo gidan Alhaji, Allah ji kansa. A nan wani abin da malam ya ci kenan. Mu muka tambayi malam muka ce to akar makallahu, wannan abin da muke kaman ya ya kamata mu riƙa kiransa? Mu dai wajen mu da'awa muke cewa, wayansu suna cewa gwagwarmaya, wayansu suna cewa kaza, ce wannan harka ce ta musulunci, alharkar islamiyya, Islamic movement, haka malam ya bayyana mana, haka sunanta kenan. Amma makiya sai su ce Islamic movement known as IMN, ko ba gaske cewa ba? Kaga su suka takaita abun saboda wata manufar da suka cimmawa yanzu. Shine dama ashe wasu suna da manufa su haramta wannan Islam movement in Nigeria. To wannan Islam movement ne in the whole world. Islam movement ne in the whole world under the leadership of Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Ka gane dan adawa? Brother, ka fahimta? In sun kai ka kotu da sunan sun kama ka kana yin haramtacciyar ƙungiya, ce wace ƙungiyar? IMN ko Islam movement under the leadership of Sayyid Ibrahim Zakzaki? Ga yama alƙali haka nan su kawo maka inda aka haramta wannan suna da wannan rabawan da wannan haɗawa, su kawo maka inda aka hana. Babu, kotu bata hana wannan ba. Saboda haka muna da hurriya, muna da yanci mu yi wato ainihin practicing ɗin addinin mu yadda muka fahimta, wanda kuma wannan tsari ne na mulki da suka ce sun yi imani da shi kuma za su tsare su ba kowa yancin sai addinin sai yadda ya fahimta. Saboda haka hana mu ko takura mu to karya ka'idar demokuraɗiyya ne, alhakin demokuraɗiyya sai ya kama ku.